Tun dai bayan juyin mulki da matakan rufe iyakoki, hukumomin mulkin sojan Nijar suka karkatar da akalar shigo da hajojin Nijar ta hanyar Loman ƙasar Togo, inda daga can ne kusan a kowane wata ɗaya zuwa biyu ake tado ayarin tireloli 5,000 zuwa 7,000 makare da kaya, inda suke biyowa ta ƙasar Burkina Faso su iso ƙasar ta Nijar a bisa rakiyar jami'an tsaro. Sai dai wannan bai hana ba 'yan ta'adda su ci gaba da kai hare-hare lokaci zuwa lokaci kan ayarin waɗannan motoci, tare da tabkawa Nijar babbar asara ta dukiya da mata rayuka a wasu lokuta, kamar yadda Malam Muhammadu Gamace, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar direbobin manyan motocin dakon kaya ta Nijar, iya mana ƙarin bayani.
Abokanmu waɗanda suke cikin wannan convoy sun taɓo mu, suka ce 'yan ta'adda sun kama su hari, an ƙona motoci na Nijar kuma da motoci na Benin. Yau da sahen gama nake ce maka, sun ka ce ma akwai wa'anda sun rasa rayukansu. Ba mu samu adadi ba na motoci wanda an ka ƙone, ko mutanen suka samu rauni, ko mutanen suka rasa rayukansu. Gaskiya abokan aikinmu, magoya bayan mu, direbobi suna cikin tsaka mai wuya. Babu wanda zai biyan ka, ba inshora za ta biya ka ba, gwamnati za ta biya ka ba, kayi asara ce.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar direbobin manyan motocin dakon kaya ta ƙasar ta Nijar ta kuma nuna damuwa ta kan yadda ta ce hukumomin Burkina Faso ke nuna gazawa wajen bayar da kariya ga ayarin motocin Nijar. Akan haka ne Malam Muhammadu Gamace ya yi kira ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da gaggauta ɗaukar matakan kawo ƙarshen wannan matsala.
Cikin Burkina Faso, abokanmu diya sun ba mu labarin cewa kai abun nan kai wai SK babu haɗin baki ko haɗin kai da wa'ansu ma hukumomi na Burkina Faso da kuma 'yan ta'adda. Kai in ga maka, mutanenmu sun ce muna kai mota 'yan taipan ko ta hwaɗi babban mota da abinci, kamun a ce an yi awa guda cikin daji sai ka ga 'yan gari sun zo sun kwashe kaya.
To sai dai duk da wannan barazana ta 'yan ta'adda, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwan Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare zuwa gida sun ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da neman wadatar da ƙasar ta Nijar da kayan bukatun al'umma. Alhaji Yakubu Dan Maradi shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Siyan.
Hakika Alhaji Gazali, mun gane manufa 'yan ta'adda, wato da suke tare motoci da kayan bukatu na jama'a, in sun samu sa'a su sai su sa musu wuta, wato suna son su karya mana ƙarfin gwiwa ne saboda mu ji tsoro mu bar biyo wannan hanya. To mun riga mun gane, in Allah ya yarda ba za mu bar wannan aikin ba sai mun kosar da da kasanmu da kayayyakin da kasanmu take buƙata. Kuma muna ƙara ba sojojinmu da gwamnatin mu shawara su ma su ƙara limka dabaru yadda za su kare kayayyakin nan in sun taso daga Kaya har zuwa Tera.
To sai dai zaka 'yan Nijar da dama ne ke ganin hanya mafi ala ta kaucewa wannan matsala ita ce ta ganin mahukuntan Nijar sun gaggauta samun fahimtar juna da takwarorinsu na ƙasar Benin, ta yadda za a buɗe iyaka domin baiwa 'yan kasuwar Nijar damar ci gaba da shigo da kaya ta wannan hanya wacce a kwashe shekaru ana aiki a kanta ba tare da wata matsala ba.